Aka tare su a nan Abuja 'yan dusa wajen Brigade, aka yi tara-tara aka kama su.
To su ma sun shiga cikin masu zanga-zangan ne ko yaya?
Ai hanyar bata ne, kuma a lokacin ka san an buɗe hanya, amma kuma hanyar ba wai kowa ne yake tafiya da abin hawa ba, sun tafi da kafa ne.
Aiken su kika yi kenan?
Aiken su na yi bata, za su karɓo min kuɗin wayata. Sakamakon washe gari zan mai da shi asibiti. To a wannan lokacin ne abin ya faru, suna tafiya.
Wato ɗaya daga cikin su ma ba shi da lafiya kenan?
Ba shi da lafiya. Ai daman sakamakon ba shi da lafiyar na kai shi asibiti, shine na kai wayata a siya, sai ya ce min to in an gyara ta fa ba shi da kuɗi, sai ranar Asabar zai bani kuɗi. Sai na ce to shikenan, ban tura su ba sai Lahadi, shine ranar kaman wannan da aka yi, suka faɗo a cikin wannan 'yan zanga-zanga.
Kamar ta yaya kika samu bayanin cewa su waɗannan 'ya'ya naki biyu suna hannun 'yan sanda?
Wallahi yaran nan ba inda ban shiga ba a ranar, ina ta yawon neman su, sai 11n dare na ji an kira ni an ce yara na suna Bompai. A lokacin na je Bompai na yi ƙoƙari in gan su, Allah ya sa na ga mara lafiya na ɗan bashi abinci, aka ce ƙarfe 9 in zo. Zuwan da muka yi, wallahi Allah da iko ba mu samu ganin su ba, saboda ana ta kora, ana ta kora, muna ta kuka mun rasa ya zami. Har sai washe gari aka ce an kwashi yara an kai su prison. Muna shirin zuwa prison kuma aka ƙara cewa ga su an dawo da su Bompai. Mun dawo Bompai, to an yi arrest nasu, ga motocin zuwa Abuja. Na yi kuka, na yi kuka, ba yadda zan yi, ina yaro na ba shi da lafiya. Yaran nan gaba ɗaya da aka kawo Abuja ba wanda bai yi kuka ba, suna mama za mu kula miki da yaron ki tunda ba shi da lafiya. Gaba ɗaya abin ya zama kamar abun me ake cewa fim.
Su waye suke cewa za su kula da 'ya'yan naki?
Wannan yara da aka kama suna ta kuka suna cewa mama za mu kula miki da yara, a cikin an zuzzuba su a mota a lokacin. Ina kuka ina gudu ina cewa yaro na ba shi da lafiya, ku taimake ni, ana he's under arrest.
To kamar bayan an tafi da su Abuja, kin yi ƙoƙari kin je Abuja din ko kin bibiya, kuma ya aka yi karke?
Ai daman da aka ce an tafi da su Abuja, na koma Bompai, yaya zami, aka ce ai yaran mu sati ɗaya za a dawo da su. Daga baya sati ɗaya ta wuce sai muka ji an kira su, an ce an kira mu a waya an harhaɗa mu da su, an ce mu ba da kuɗin abinci. A wannan lokacin takiyar na je na samo 2,000 na tura. To sai aka ce ai sati mai zuwa za a turo su. Tun daga wannan kallo ya koma sama, babu labarin wani dawowa da su. Sai kuma aka sake kira na daga nan Abuja cewa yaro na fa bai da lafiya.
Su waye suka kira ki cewa yaron ki ɗaya bai da lafiya?
A lokacin a gurin da aka tsare su din a SAS.
To yanzu da kika gansu a hotuna an kai su kotu, ya kika ji?
Ai tun da na zo Abuja ban koma gida ba, ina tare da yaran nan ina Abuja, wani lokacin bara ma zan shiga in je in nemo abin da zan zo in kawo musu.
Ina mahaifin yaran yake? Shi wannan yunkuri yayi, kamar kina ta bayanin cewa ke kaɗai ce kike faɗi tashi.
Yes, wannan baban yaro abin da ya sa tun yana ƙarami mun rabu da shi, kuma bayan mun rabu ya je ya yi aure a wani guri, kuma Allah ya ɗora masa irin paralyze ɗin nan.
Shekara nawa da shekara nawa suke?
Shekarun su 16.
Yanzu menene fatan ki?
Ni fata na Allah Ubangiji ya sa su fita, a dawo min da su yara na, in hankali na nima ya kwanta, saboda komai na a duniyan nan wallahi ya ƙare. Iya rayuwata na rasa yadda zan yi da rayuwata, kai daga ƙarshe ma idan na je gurin wannan na je gurin wannan, wallahi tala ba mai sauraro, an maida ni ma kamar mahaukaci. To wannan shine nake fata, nake jan hankalin duk wani babba ko kuma wata gwamnati da take fatan take ganin san ta ga iya rayuwa rayuwarta za ta ɗore, don Allah don Annabi ta taimake mu, yaran nan namu gaba ɗaya a taimake mu yaran nan su fito.